A wannan karon dai gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya gudanar da sallar Idi babba a mahaifarsa Maradun, inda ya bi sahun ɗimbin al'ummar musulmi, ciki har da mai martaba sarkin ƙayan Maradun Alhaji Garba Muhammad Tambari da sauran wasu muhimman jama'a wajen sallatar raka'o'in biyu a babban fakon Idi da ke garin na Maradun. Liman Shu'aibu Maradun dai ne ya jagoranci wannan sallah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A hudubar sajim kaɗan bayan kammala sallar, Liman Shu'aibu ya tunatar da al'ummar musulmi buƙatar da ke akwai na su rungumi ɗabi'ar sadaukar da kai, haƙuri da kuma jayuwa kai tsaye zuwa ga umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala, daidai da koyarwar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya umarta da ya yanka ɗansa tilo Ismail alaihi salam, ya kuma yi azamar aiwatar da wannan umarni. Daga bisani dai gwamna Bello Muhammad da 'yan tawagarsa sun kai gaisuwar barka da sallah a fadar mai martaba sarkin ƙayan Maradun, inda gwamna ya jinjina wa basaraken da ma sauran masu ruwa da tsaki, musamman manyan sarakunan jihar nan, bisa goyon baya da haɗin kan da suke baiwa ga manufofi da shirye-shiryen gwamnatin jiha, musamman a fafutukar kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta'addabi jihar nan.
Da haka ya fi martaba, muna son ka ƙara kira ga malamai, kamar yadda na ambata a Gusau, na ba ku umarnin cewa kowace masarauta a ci gaba da yin sallah ta alkunut a hilin Idi domin kawo sauƙi da samun nasara akan wannan ƙalubale da ke a gaban.
Mai martaba sarkin ƙayan Maradun Alhaji Garba Muhammad Tambari ya gode wa gwamnan bisa gudanar da sallar Idin babba ta wannan shekara a masarautar, tare da bashi tabbacin ci gaba da samun haɗin kai da goyon bayan al'ummar wannan yanki a koda yaushe.
Allah shi baka ikon yin mulkin nan lafiya, ka gama shi lafiya. Allah ka kaddarci ko bayan wannan term naka ƙara samun dama ka ƙara wasu shekara 4, shekara 8 kana mulki wannan jiha, ka ci gaba da ayyukan da kake na ƙoƙari na kawo zaman lafiya da ayyukan ci gaba.
A ƙarara dai al'ummar Maradun sun yi matuƙar farin ciki da gudanar da sallar Idin layyar da gwamnan ya yi wannan shekara a masarautar. Jamilu Ibrahim Gusau,